Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Alƙawarin Jini, kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya, mun tsaya daidai inda matashin saurayin nan ya ce da su sarki su matso zuwa gare shi. Suka tsaya suka ƙanƙame jikinsu, suna jin tsoron kada su je wajensa ya yi musu abin da ya yi wa Goje. Matashin saurayin ya ce, "Ba za ku zo ba kenan, ni kuke so na zo?" Ya sake tambaya cikin matuƙar ɗaure fuska. "A'a yallaɓai, wallahi ba ma sai ka zo ba, za mu zo da kanmu." "Ok, maza kada ku ɓata min lokaci." Noƙewa suka ci gaba da yi, nan ya jinjina kai yana nufar inda suke kai tsaye, suna niyan sake guduwa. Shi ma yana bin su, a hakan ya shiga tafka musu icen, sai da ya musu duka dukansu, bayan ya tabbatar ba za su moru ba, ya kalle su yana faɗin, "Maza ku kwance ta." Ba su bari ya gama faɗa ba ma, suka yi wuf duka su ukun, kowanne kama nasa ɓangaren, har sai da suka kwance ta daga mugun ɗaurin da suka mata. A hankali ta sa hannu ta riƙe hijab ɗinta bayan ta janye shi daga kan fuskarta, wanda sai a lokacin ne ‘yar kyakkyawar fuskarta ta bayyana sosai a zahiri, saboda yalwar haske da ta bayyana yayin hudowar rana. Idanunsa a kansu duka lokacin da ta kai ga zira hijabin ɗin a jikinta. Idanunsa suka sauka a kanta, mummunan faɗuwan gabansa ya yi, wanda ya sa ya yi saurin dafe chest, wato ƙirjinsa, yana faɗin "La ilaha illallah." Idanunsa ya ɗan lumshe a hankali, sannan ya buɗe su still ya sake ajiye su a kanta. Itan ma shi take kallo because sosai sai a yanzu ne ita ma ta samu damar kallonsa, ba kamar a ɗazun ba da take kwance, kuma lokacin ma ba wai yana tsaye ne a guri guda ba, hankalinta duk a time ɗin baya tare da ita. Ɗan murmushi ta yi masa tana haɗe hannayenta duka biyu, yayin da hawaye suka fara ziraro mata. Cikin melodious voice nata mai kama da ana busa sarewa ta furta, "Haƙiƙa na gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala bisa aiko ka da ya yi a daidai lokacin da ya cancanta, domin ka zama maceci a gare ni. Tabbas na tabbatar Ubangiji maji roƙon bayansa ne, shi ya sa ya aiko ka gare ni. A yau da a ce baka zo ba, Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sanin abin da zai iya faruwa da rayuwata. Na gode, na gode, na gode sosai, Ubangiji ya saka maka da a mafificin alkhairinsa." A hankali take maganar, amma yadda take ajiye kowane harafi tana ba shi haƙƙinsa, kai ba ka ce za a same ta a irin wannan yankin ba. Kallonta yake without yana blinking na eyes ɗinsa, har ta dasa aya a lokacin da kuka ya ci ƙarfinta. Shekar kukanta ne ya sa shi dawowa duniyarsa, wanda nan take ya ɗan sake lumshe idanunsa a hankali, yana jin saukar wani irin yanayi a gaba ɗayan jikinsa. Lokacin da ya buɗe su kuwa a kansu Goje ya sake sauke su cike da tsantsar baƙin cikin irin ɗabi'ar da suka so gwadawa kamar yarinya kamar ta. Haka nan muryarsa cike da baƙin ciki ya girgiza kai yana faɗin, "Ku yanzu ba ku ji kunya ba, a ce kun yi ƙoƙarin ketawa yarinya kamar wannan haddi? Me kuke nema da ba za ku samu a jikin manyan mata ba sai ita? Ta yi muku wani abu ne?" "Yallaɓai, wallahi sarki ne ya samu tare mu tare mata hanya, wai kawai dan ya nuna yana son aurenta, to kawai sai aka yi rahin sa'a tsohonta ya ƙi yarda. Shi ne fa kawai mu kuma muka yi ƙoƙarin ƙaddamar mata." Fuska ya yi squeeze cikin jimami da ya maimaita, "Kuka yi ƙoƙarin ƙaddamar mata? Kai ba ka ji kunyar faɗar haka ba?" Kai Ila ya sunkuyar, da yake dama a cikinsu duk ya fi su tsoro. Cike da takaicinsu matashin ya ɗan sake kallonta. Har lokacin ita kuwa Sabina ba ta fasa kukan ba. Cikin tausayawa ya jinjina kai sannan ya sake kallon su Goje yana faɗin, "Tabbas kun ci sa'a yau.
Bana cikin mood ɗin da zan sa a kama ku a ɗaure. But ku sani daga yau wannan shine zai zama na ƙarshe matuƙar kuka sake kwatantawa. Ba wai ina nufin akan ta ba, a'a, akan koma waye, lallai ne zan sa a ɗaure min ku. Kun fuskanta ko? Wallahi yallaɓai, ba ma sa mu sake ba, insha Allah. Jinjina kai ya ɗanyi sannan ya ce, maza ku je ku ba ta haƙuri. Make sure ta haƙura, idan kuma ba haka ba. Bai gama rufe bakinsa ba suka durƙusa a gabanta, faɗi suke, don girman Allah Anti Sabina, ki yafe mana. Mun tuba wallahi, ba ma za mu sake ba. Idan kuma har muka yi miki ko da kallon banza ne ma, mun yadda ki sanar masa a kai mun caji ofis a kulle. A hankali Sabina da ke gefa tsaye ta kalli yadda suka zagaye ta kamar za su shige cikin ƙasa don ladabi. Idanunta ta ɗan lumshe a hankali kuma ta saki ɗan murmushi. Duk abin da ake a kan idonsa yana tsaye a bayansu, ya harɗe hannayensa bisa chest ɗinsa. Yanda ta yi murmushi sai ya sa beautiful point ɗinta lotsawa. Shi ma lumshe idanu ya tsinci kansa da yi, sannan ya ɗan yi murmushi. Sai fa murmushin da Sabina ta yi nan ya sa Ila juyawa da sauri cikin murna yana furta, yallaɓai, wallahi ta haƙura, ka gama har murmushi ta yi. Don girman Allah, idan har kana ƙaunar mahaifanka, kai ma ka yafe mana. Saurin buɗe lumsasshen idanunsa ya yi, tabbas sai a lokacin tunaninsa ya dawo daidai saboda ambaton iyayensa da Ila ya yi. A hankali kuma sai ya ɗago tsintsiyar idanunsa ya kafa idanunsa a kan waterproof Bluetooth smart anniversary watch ɗinsa. Nan take agogon ya nuna masa 7:40 AM. A hankali ya dafe kai yana faɗin, ya salam. Don yadda ya tamawa lecture ɗin yau, amma sai gashi wannan uzurin ya gifta masa ba tare da ya kuma ba bare ya shirya ya shiga lecture ɗin. Ɗan siririn tsaki ya ja sannan ya kalle su da sauri yana faɗin, ku ɓace min a nan, kada ku sake fuskokinku su ƙara bayyana a idanuna, idan ba haka ba za ku ga yadda zan yi da ku. Rigegeniya suka fara yi wajen tahi, sai dai jikinsu duka ya yi tsami. A hakan sai da suka yi godiyar dole da ya sake sa su yi mata. Sannan kowannensu ya shiga jan jiki suka ɗauki hanyar barin wajen. Lokacin da ya rage daga Sabina sai matashin nan ya ɗan sake kallonta yana faɗin, ina kika nufa yanzu? Duk da tambayan ya zo mata a bazata, don ita kan tana can duniyar wasa da gefen hijab ɗinta, amma sai bata amsa masa ba, bare ta ɗago ta kalle shi. Sai da ya sake maimaitawa, sannan ta ɗago kanta a hankali tana sauke idanunta can wani gurin daban, sannan cikin sanyi ta ce, gida zan je. Sai da ya jinjina kai, ya ja numfashi sannan ya ce, ok, mu je na raka ki. A'a, ka bar shi kawai, ba ma sai ka je ba, haka ma na gode sosai. Kallonta ya yi, ya taɓe baki cikin husky voice ɗinsa, ya sake furta, ba shawararki nake nema ba, cewa na yi mu je, ki yi hankali ke ma. Ba kowa ba ne magana nake faɗa ake musu, ba kowace magana nake faɗa ba ake musu, saboda haka let's go. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗu a littafin Alƙawarin Jini kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.